Littafin Kwarton Zamani kashi na 7. Aliyu ya ce, "Hajiya, ya dai?" Ta ce, "Wallahi Aliyu, ka yi haƙuri, ka yi min uzuri. Wallahi ba na cikin hayyacina ne, ba a daidai na nake ba. Shi yasa da aka kalla ina yin wani abu hakan nan somehow. Don Allah Aliyu, ni dai ka fahimce ni, ba na so ka min wani fassara. Don Allah Aliyu, ka bar min hannuna akan zalmalolonka. Ina da buƙatar na riƙe shi ne saboda baka san me nake ji ba. Wallahi Aliyu, ni kaɗai na san abin da nake ji." Ajiyan zuciya Aliyu ya yi yana tunanin irin wannan sha'awa na Hajiya Salma, wato uwar ɗakinsa kenan. Sha'awanta yana ƙara bashi mamaki matuƙa. Wai yanzu mace kamar wannan tana da buƙatar zalmalolo a koda yaushe? Shi kuma mijinta ina yake? Ko da yake ta masa bayanin cewa mijinta lusarin namiji ne, baya gamsar da ita, baya bata gamsuwa yadda take da buƙata. Kwata-kwata baya fin minti 2 zuwa minti 3 yake faɗowa a kanta. Shi ya saka bata damu da yana nan ko kuma baya nan ba. Shi yasa tun da idonta ya ƙilla ta kalla Aliyu, ta san cewa za ta samu abin da take da buƙata a wajensa. Shi kuma Aliyu dama shi dai ba wai harkar shi ba ne. To amma me, tun da ya samu dama, kuma shi a gaskiya shine baya buƙatar talauci a rayuwarsa. Kuma Hajiya Salma ta masa alƙawarin kuɗaɗe masu tsoka, kuma kowanne ta cika ta basa. Shi yasa gaskiya kuma take so yake yi mata. Hakan ne ma ya tare a wajenta gaba ɗaya. Aliyu ya dawo da dubansa wajen Hajiya Salma ya ce, "Hajiya, to ya aka yi ne?" Ta ce, "Ka bar ni kawai in tsotsa abuna." Ya ce, "To ba komai, yanzu mu je mu yi wanka. Idan mun yi wanka mun ci abinci, kin ga in ya so daga nan sai mu ci gaba da abun da muke yi. Ka min alƙawari?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa Hajiya Juna, na yi miki alƙawari mana. Menene ba zan yi miki ba? Ba abin da ba zan yi miki ba." Ta ce, "To shikenan, na yarda da kai tun da kace ka min alƙawari." Shikenan. Wucewa suka yi dressing room. A nan suka canja kayansu daga kayan da yake jikinsu zuwa kayan wanka. Kayan wankan ma ba wani kayan kirki ba ne a jikinsu. Abin da yake jikin Aliyu shine iya boxer, shine kaɗai a jikinsa. Ita kuma Hajiya Salma abin da ta bari a jikinta shine daga rigan nono sai kuma fanti, shi kaɗai ne a jikinta. Ta ce, "To mu ce mu je mu yi wankan tun da ka buƙaci haka. Ka san ba zan maka turjiya akan abin da kake so ba." Wani murmushi ya yi mata na gefen baki ya ce, "To babu komai Hajiya, ni na san cewa ba abin da ba za ki iya mini ba." Wannan kenan. Gefen Nana kuwa da Dadi suna zaune abinsu tamkar mata da miji, suna ta sha'aninsu, kuma daɗin daɗawa babu kaya a jikinsu, suna zaune kowa tumbur, kowa na ganin kowa. Wani daɗi ne yake ziyartar Nana, tana jin wani daɗi a ranta yadda Dadi yake sarrafa ta, yake ba ta farin ciki sosai. Gaskiya babu laifi, abubuwa kan sun yadda ya kamata. A haka Dadi ya kama Nana suka kwanta a kan gado suna wasa da ilahirin jikin junansu. Kowanne yana kai saƙo ma ɗan uwansa. Babu laifi, abubuwa sun tafi yadda ake da buƙata. Wannan kenan. Washe gari misalin ƙarfe 8 saura minti 15, Aliyu ya ce, "Yanzu ya kamata mu karya ko? Saboda kin san wallahi Hajiya ina da buƙatar abincin, yunwa nake ji. Don wallahi jiyan nan ba wani abincin kirki na ci ba." Ta ce, "Eh to gaskiya ne kam. To amma yanzu ai ba sai ka fita ba. Bari in sa mai aiki ta kawo maka abinci ko? To shikenan, babu komai." Magana ta yi a waya. Bugu ɗaya kuwa sai ga abinci an kawo. Breakfast ne mai ji da lafiya. Ta ce, "Ga abincin nan Hajiya." Ta ce, "Ok, to shikenan. Je ki abinki." Ta ce, "To Hajiya, na gode." Fita ta yi abunta, ta yi sun da kai ta fita. Aliyu ya ce, "Hajiya, wannan shine abincin?" Ta ce, "Eh ƙwarai kuwa. Za mu ci yanzu ko kuma sai ka yi wanka?" "Eh ai ni tun ɗazun na yi wanka na, abincin ne kawai ya rage ban ci ba. Amma ya na kalla kamar kana da sauri hakan nan, me yake faruwa ne?" "Eh to Hajiya, ai kin san yau akwai aiki a ofis ko ba haka ba? To shiyasa in ke so na yi maza maza in samu na yi wanka in karya in tafi ofis saboda kada kuma ya zama na ban je akan lokaci ba." Aliyu Aliyu, wani ofis kuma za ka je? Bayan ofis ɗin in ka je, wa zaka ma aikin ɗin? Hajiya, ke zan ma aikin mana, sannan kuma da kaina. To tun da ni za ka ma aikin da kuma kanka, ni na ce na baka hutun aiki na tsawon kwana 3. Za ka yi kwana 3 ne a tare da ni. Maganan aiki kuma ka kira mataimakinka yanzu ka ce masa ya ci gaba da maka aikin da ya kamata ya yi da ofis ɗinsa da kuma naka zuwa nan da kwana 3. Kana so ka kalla kamun ludayinsa saboda kana so za ka je gida wajen matarka. Ka karɓi hutu a wajena kuma na baka dama direct, ba sai wani ya maka wani magana ba. Kana so ka tafi gida domin kana so ka je ka kalla matanka, ka kwana biyu baka je ba. Ka gaya masa haka, sannan ka ce ni ce na baka daman ka tafi. Ka ji ko? To shikenan Hajiya, ai wannan ai umarnin ki ce, kuma abin da kike so a yi haka za a yi. Ni ai ban isa in ce zan ja ba. To shikenan, ɗauki waya ka kira shi. Aliyu ɗaukan wayansa ya yi, bugu ɗaya kuwa biyu har uku, wannan mataimakin nasa bai ɗauka ba. Tsaki ya ce, Hajiya, wallahi bai ɗauka ba. Mu gani. Ta kira da kanta bai ɗauka ba, ta ce okay, ina zuwa, bari in kira wani. Bugu ɗaya kuwa tana kiran wani ya ɗauka. Hello Hajiya, ina kwana, lafiya gajiya, lafiya ƙalau, kana ji? Ka ina mataimakin Aliyu yake? Ina mataimakin Aliyu yake? Ya Hajiya, yana ofis ɗina yanzu haka, don baya ofis ɗinsa. Okay, ba shi waya. Hello Hajiya, Hajiya yake magana. Hajiya, ina kwana, lafiya? Kana ji ba? Aliyu ya karɓi hutu a wajena, zai je gida wajen iyalinsa. Kana ji ko? Saboda haka kai taking over na ofis ɗinsa da kuma naka kafin ya dawo. Zai yi kwana 3 a can kafin ya dawo. In kuma ya haura kwana 3 ma, to duk dai da ka iya continue da aikinsa da kuma naka. Ka ji ko? To Hajiya, babu komai. Na gode Hajiya, na gode sosai Hajiya, ba komai. Allah ba da sa'a. Amin amin. Ta kashe waya. Gefen wannan mataimakin Aliyu ko ya ce, wai Hajiya da kanta bata kira ni ta ce mini wai na yi taking over na aikin Aliyu. Wai ta tura shi gida zai je ya kwana 3. Wai gaskiya wannan ya samu ɗaurin gindi. A ce ba shi da kira ne ma, Hajiya ce MD gaba ɗaya za ta kiran ta gaya min haka? Kai, gaskiya ne. Ka ce kowa da sa'an shi. Ɗayan abokin nasu ya ce, to kai kuma naka a wanne? Ai Aliyu wannan inda na ga suke mu'amala da Hajiyan nan tasu ta zo ɗaya sosai fa. Allah dai ya kyauta. Ai gayen shege akwai kyau ne ai na gaya maka. Ka bari fa, ni ma namiji nan na san cewa gayen akwai kyau, bare kuma ita mace. Ai dole ta kware masa. Abokina, ban da zargi ba. A'a, ni ma ai ba cewa ne wani abu ba. Shi kenan, wannan kenan. Gefen Aliyu kuwa wucewa suka yi toilet, suka je suka saka ma kansu shaya, suna wanka cikin soyayya da ƙaunar junansu. Haka Hajiya ta suɓale ɗan fantin da yake jikinta ta yadda shi a gefe. Shi ma Aliyu gajeren wandon nasa ya cire ya yadda shi a gefe. Suna wanka a shaya suna jin daɗin sosai. Aliyu manna Hajiya ya yi da jikin tiles ɗin bangidan ɗin, yana wasa da 'yan ƙananun dukiyan fulaninta wanda ya tabbata da cewa ba su kai na nanansa girma ba. Da su yake wasa da hannayensa. Amma ba wai ƙanana ba ne ita ma nata, a'a, kawai dai ba su kai na matarsa ba ce. Kun san aka ce wai so so ne, amma kuma son kai ya fi. Yana wasa da ilahirin ƙirjinta yana matsawa hankali. Ita kuma Hajiya Salma tana jin daɗi sosai yana ziyartar ƙwaƙwalwanta. Ta ma rasa ta ina za ta masa nuni da wannan jin daɗin da take yin ɗin. Ta yi shiru abun da tana jin daɗin abun da Aliyu yake mata. Gashin kansa ta fara sa hannunta tana shafawa yadda yake wasa da ilahirin ƙirjinta. Tana jin wani zuik zuik a ƙasanta, tana jin zuik zuik, tana jin abu na yawo mata a ƙasanta tamkar wani abun ake goga mata a ƙasanta. Amma ba komai ba ne kawai illa sha'awa da kuma jarabanta da yake tashi take jin abubuwa suna kai mata karo. Wannan kenan. Gefen Daddy kuwa da Nana, bayan sun yi baccin su suma sun farka. Daddy ya ce, Hajiya, ni zan wuce, ina so na je gida domin akwai abubuwan da nake so in je in kammala. Ok, to amma ya kamata ai kafin ka tafi ya kamata in ji ka a jikina ai. Haba Nana, Ai gara ki bari kawai sai na dawo. Gaskiya Daddy, gaskiya Daddy, ni bana buƙatar sai ka dawo. Yanzu nake da buƙatar na ji ka a ƙasa na. Yanzu nake so in ji zalmalulunka ya shiga ƙasa na ya cika min dam. Yanzu nake da buƙatan ka. Don Allah ka bari, don Allah ka bari Daddy, kar ka tafi yanzu. Shikenan, shikenan, na je. Baran tafi yanzu ba. Me damuwanki yanzu? Kai ma ka san damuwa na. Ina so in ji ka a kan ruwan cikina ne. Kana yi mini abun da nake da buƙata. Shikenan na ji. Shikenan mu koma kenan. Gaskiya dai mu koma. Koma suka yi tun a falo ya rungumo bayan ta ya riƙe ta gamgam. Ya ɗora haɓansa a shoulder ɗinta yana mata wasa a kunne da harshensa yana tsotson kunninta, tana jin wani abu na mata wani zui. Tana ta faman lumshe wannan kyawawan idanuwa nata, tana lumshe su a hankali, tana jin yadda Aliyu yake wasa da ilahirin kunnenta. Sannan hannunta ya ɗora a kan maranta yana shafawa a hankali a hankali yake shafawa, sannan yake zura hannunsa ta cikin ƙasanta. Bata ankare ba sai ji ta yi hannunsa manuniya kenan tana wasa da ɗan dabinonta tana shafawa. A take Nana ta fara haɗe sawunta tana wasa da sawayenta tana mammatsewa tamkar mai jin fitsari. Haka take wasa da matse matsinta tana ɗan mammotsa ƙafafuwanta saboda yadda Daddy yake wasa da ƙasanta. Ai bai ankare ba kawai sai ji yayi wani abu yana fita a ƙasanta, wato ruwa kenan. Shuk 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 shuk, a hankali a hankali ruwa yake zubowa a ƙasanta. Shuin shuin. Ah ah ah, wayyo Allah, wash kash ash, wayyo wayyo Allah, wash kash ash, wayyo. Ah ah, ayya, ah ah, kash ash, wayyo Allah. Haka Nana take ta faman wannan ife-ifen da wannan sambe-samben saboda ta ji abubuwa sun sauya mata. Ta ji Daddy yana kai ta ƙololuwa. Ta ji Daddy yana kai ta. Ta ji Daddy yana kai ta inda bata taɓa zuwa ba. Ji ta yi abubuwa sun sauya mata sosai matuƙa. She Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Sannan kuma maganin sanyi da muke tallan shi ana saya kuma ana dacewa, ana mana godiya, ana yi mana addu'a. Maganin sanyi ne giredi mai rai. Ga mai buƙata ya kamata ya yi bayani domin a tura masa yadda zai yi amfani da maganin. In saya zai yi kuma a masa wabil to duka. Magani ne giredi na zaman aure, raya sunnan ma'aiki. Ba yadda za a ce mijinki ya zo kusantarki, kina nuna cewa kina jin zafi, kina ife-ife, kina wani ɓata rai, kuma a ce ya ji daɗin mu'amala da ke. Kin san ba zai yiwu ba. Dole idan mijinki ya zo shiganki ya ji ki da daɗinki, da laushinki, da zaƙinki. Sannan ya ji ruwa yana jaƙwal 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 jaƙwal. Kuma ke ma haka kike da buƙata. Kina lumshe ido, shi ma yana lumshe ido. Yana soka miki zarmalulunsa a ƙasanki, yana cika miki mara, kina ah. Da ki ji yana miki kyauta, wancan na baki kyautan kaza, mota ne, gida ne, hajji ne, umra ne, meye meye. Da ki ji ana ta miki kyauta saboda daɗin da ake ji a wannan lokacin ɗin. Me ya kawo haka? Saboda kin gyara kanki sosai. Saboda duk sharrin sanyi ne. Sanyi na illa sosai. Don Allah ku gyara mata. Na gode.